Ina ba da haƙuri game da jinkiri da aka samu na fara karatu saboda wasu uzurruka da suka yi mun yawa. Sannan karatun tafsiri da muka fara a wannan satin bai samu ba, ba mu samu damar yi ba ranar Litinin saboda wasu uzurruka nan. To yau kuma na so a ce tafsirin nan a wannan karatun na Bulugul Maram an fara da wuri, to kuma abin sai haɗa mun hadda mura. Na ɗan wayi gari tun daga jiya da mura zuwa yau ɗin ina ta bacci, don yanzu ma na tashi ne dab da sallar magariba, ina can ina ta bacci, na sha maganin mura. To dab da magariba sai Allah ya sa na farka, na gangan na taho, yanzu za a yi karatu insha Allah ta'ala. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala da ya mana gamdakatar. Muna nan a cikin babu izalatin najasa wa bayani hako, babin da yake bayani game da gusar da najasa da kuma bayanin haƙiƙanin mecece najasa din. Mun ɗauko bayani akan mas'alar almaniyu, wato mani, inda muka faɗi cewa malamai sun gwama lumfashi akan shin mani najasa ne ko kwa ba najasa ba ne. Muka ce an samu saɓani tsakanin malamai, abinda Malikiya suke akai da Hanafiya mani najasa ne, yayin da Hanabila da Shafi'iyya suke ganin cewa mani ba najasa ba ne. Mun kawo muku ra'ayoyin kowane ɓangare a wancan satin. Na so a ce mun shimfiɗa magana akan mas'alolin, to amma kuma babu lokaci. A taƙaice dai mas'alar mani, magana zaɓaɓɓiya wuta ce, magana zaɓaɓɓiya tabbatacciya wacce tafi ƙarfi daga cikin maganganun malamai, mani ba najasa ba ne. Akwai ruwaya da aka roto daga Ibn Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da yake akwai maganganu a kanta, manzon Allah ya ce inna ma huwa mathalul buzaqi wal busaq. Mani kamar majina ne da kaki kawai, hukuncinsa shine a tsaftace tufa idan ya taba, ba najasa ba ne kenan. To don haka magana mafi ƙarfi daga maganganun malamai, mani ba najasa ba ne, domin ɗan adam mai tsarki ne, kuma mani shine asalin kowane ɗan adam. A kansa muke magana, kuma ma yanzu akan shi za mu tashi. Zamu tashi akan hadisin Aisha. Qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghsilu al-maniyya, maza Allah ya kasance yana wanke mani, thumma yakhruju ila salati fi dhalika thawbi, sannan ya fita wajen sallah da wannan tufa din. Tace wa ana anzuru ila atharil ghusli, alhalin ina ganin gurin wankewa din, ma'ana gurbin da aka wanke wannan najasa din, laimar, tace ina gani, injina na Aisha, Allah ya daɗe ita. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wali Muslimin, a wata ruwaya ta Muslim tace laqad kuntu afrukuhu min thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan, na kasance ina me ina farkewa ko na san wani zai iya cewa ina farkewa, ya zaci cewa da Hausa ne. Yawwa, ina kankarewa daga tufar manzo sallallahu alaihi wasallam farkan, kankarewa. Tace ya bisan alhalin tace fa yusalli fihi, manzon Allah ya salla da shi. Wa fi lafdin lahu, a wani lafazin, laqad kuntu ahaqquhu ya bisan bi dhufri min thawbihi. Tace na kasance ina kankare shi daga jikin manzo sallallahu alaihi wasallam da tufafina, da farce na, alhalin yana danye shi, yana busashe shi maniyin. Malamai suka ce kalmar kuntu, kana, idan ta zo aqiba fi'lil mudari, kana yaf'alu kaza, tadullu ala mulazama, tana nuni da lazimtuwar abu, tana nuni da me? Dawwamuwa akan wannan abin. Duk sanda tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kaza, to ana nufin manzon Allah ya lazimci abin. Idan nan da tace laqad kuntu ahukkuhu ya bisan, tana nufin a ɗabi'a ba yau ba rana ɗaya aka yi ba, ba rana biyu ba, an saba ana haka, takan kankare shi daga jikin tufafin manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma hujjar da Malikiya suka kawo, hujjar da Malikiya suke kawo na cewa wato ku ta ambaci wannan ne saboda kasancewar tana kankarewa ne saboda najasa ne, wannan hujja ne akan Malikiya, saboda a wajen Malikiya idan najasa ta bushe, bushewar najasa ba ta tsarkake wannan najasa din, dole sai an wanke ta. An gane ko? Dole sai an wanke. Amma Hanafiya Su ne za su iya kafa hujja da wannan hadisin na kankarewa, saboda a wajensu najasa tana tsarkakuwa da bushewa. A sa ta a rana, misali najasa ta taɓa tufarka, ka ajiye ta a rana ta bushe, rana ta dake ta ta bushe, to shikenan ta tsarkaka. To yanzu za mu tashi kan hadisi na gaba. Allah ya masa rahama ya ce wa an Abi Samh, an karɓo daga Abu Samh radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yabo da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce yughsalu min bawlil jariya, ana wanke fitsarin yarinya karama, wa yurashu min bawlil gulam, ana yayyafi akan fitsarin yaro namiji. Akhrajahu Abu Dawuda, Abu Dauda ne rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i da Imam Nasa'i, wa sahahu al-Hakim, Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi ya ce hadisi ne sahih, ya inganta shi. Ran wannan hadisin, Abu Samh yana ɗaya daga cikin hadiman manzo sallallahu alaihi wasabihi wa sallam. An ce sunansa Iyad. Ya lazamci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya rayuwar annabi. An ce kamar da Ibnu Abdul Bar ya faɗa a cikin Al-Isti'ab, Abu Samh ya bata daga bisani, an neme shi an rasa. Tun bayan wafatin manzon Allah ba a ƙara zuwa wani lokaci da ya bata, ba san inda yake ba, ma a san a ina ya rasu ba. Kuma hadisi ɗaya tal ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wannan hadisin da muke gani. An gane ko? Yace manzon Allah ya kasance ya ce yughsalu min bawlil jariya wa yurashu min bawlil gulam, a wanke fitsarin yarinya karama, amma yaro wanda yake ƙarami namiji shi a yayyafi. Wannan hadisin yana da kissa. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo da Sayyidina Hassan ko Husainu wajen manzon Allah, sai ya ɗauke shi ya dora shi a cinyarsa. Yana dora shi a cinyarsa sai ya fitsari. Abu Sam ya ce sai na je na zo da ruwa, na ce manzon Allah ya wanke. An gane ko? Sai manzon Allah ya ce yughsalu min, ko shi ko ninsa dai ya zo da ruwan, sai Annabi ya ce ai idan mace ce a shine za a wanke, amma idan yaro ne kawai ruwa za a yayyafa. An gane ko? To daga nan za mu gane cewa akwai bambanci tsakanin fitsarin yaro namiji da me da fitsarin yarinya mace. Idan yaro namiji ya maka fitsari za ka yi faruwa, amma idan mace ce fa dole sai ka wanke. To amma suna cewa shi ma yaro namijin wanda bai fara cin abinci ba, idan ya fara cin abinci to hukuncinsa ɗaya da sauran mutane, manyan mutane. Da wannan za mu gane cewa inda aka yadda a yayyafa wa fitsari ruwa guri ɗaya ne kaɗai, fitsarin yaro ƙarami wanda bai fara karɓar abinci ba, yaro ƙarami wanda nono kawai yake iya sha, bai isa karɓar abinci ba, to wannan fitsarinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yayyafa ruwa, amma idan mace ce dole sai an wanke. To da wannan za mu gane cewa najasar fitsarin yaro bata kai ƙarfin najasar fitsarin mace ba. Da Allah ana fahimta? Najasar fitsarin yaro bata kai ƙarfin najasar fitsarin mace ba. Jariri namiji da jaririya mace, mace najasa ta tafi ƙarfi sama da tawa yaro ƙarami wanda bai fara cin abinci ba. To malamai sun gwama lumfashi akan dalilin da yasa shi namiji aka yi rangwame aka ce a iya yayyafa ruwa, ita kuma mace aka ce sai an wanke. Allama Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in ya kawo fuskoki guda uku da suka sa aka ce a yayyafa ruwa a fitsarin yaro, amma idan mace ce sai an wanke. Fuska ta farko, al'auran mace da al'auran namiji sun sha bamban. Yanayin al'auran namiji yanayin fitsarinsa, yanayin al'auran mace yanayin fitsarinta. Idan namiji ya tashi fitsari, fitsarinsa yakan tashi ya faffallatsa wasu guraren. Ita kuma mace fitsarinta yana kwanciya ne a waje guda iya inda take. Sai suka ce to kaga idan aka ce a wanke fitsarin yaro, to za a sa uwar yaro kowace rana ta rinka jika kayanta gaba ɗaya. Kullum duk tufar da ta sa sai ta wanke, domin zai wahala namiji ya mata fitsari, fitsarin ya tsaya waje guda. Da Allah an gane? Fitsarin zai faffallatsa ne a jikinta. To kaga haka yana bayuwa ga tarcire tufafinta gaba ɗaya ta aje. Da Allah an fahimta? Amma idan mace ce, ita fitsarin a waje ɗaya galibi yake, daga ta sa sai ta sa ruwa ta wanke, abin zai mata sauƙi. Abin da yake kama da wannan shine mas'alar gemu. Mas'alar me? Gemu alwala. In mun karanta Akhdari za mu ga cewa idan gemu mai yawa ne, Ba a ce ka tsefe shi ba, amma idan gemu kaɗan ne sai ka tsefe. Kun gane karatun? Idan mutum gemunsa yana da yawa, to idan ya zo yin alwala ba a ce sai ya tsefe ba, kawai in ya taɓo ruwa haka ya shafa ya bi gemun da shi, shikenan ya gama. Amma idan gemunsa ba shi da yawa, dole ya sa ruwa haka ya tsatsefe har sai ruwa taɓa haɓarsa. Kaga a hankalce hankalinka zai fa baka cewa ai mai yawa ya kamata a tsefe don ruwa ya shiga, ko kaɗan kuma dama ko ya aka sa ma zai je ta. To amma hikimar shari'a a nan hikima ce ta sauƙaƙawa. Da Allah an fahimta? Idan aka ce wanda yake da gemu da yawa ya zuba ruwa ya tsefe, hakan zai bayi ga me? Ya jiƙa gemunsa, ta yadda yana gama alwala ruwa zai riƙa me? Ya rara akan kirjinsa ya jiƙa masa riga. To shi kuma addini sauƙi ne. Sai aka ce to shi tun da gemunsa mai yawa ne, an yi rangwame, kawai ya samo ruwa ya shafa kawai ya wuce. Amma wanda gemunsa ɗan kaɗan ne, ya sa ruwa ya tsefe, domin ko da ya tsefe ba zai jiƙa rigarsa ba. Kun ga mas'alar tana komawa ne ga sauƙi kawai. To a can ma an ce a wanke fitsarin ya mace saboda ita fitsarinta galibi guri ɗaya yake tsayawa, zai yi sauƙin wankewa, amma na namiji faffallatsa yake. Idan aka ce an kallafa wa uwa sai ta wanke, ko wanda ya ɗauka sai ya wanke, to hakan na bayuwa ga sai an wanke tufa gaba ɗaya. Ɗaya kenan. Na biyu, a ɗabi'a galibi an fi ɗaukar ɗa namiji sama da ya mace. An fi ɗaukar me? Ɗa namiji sama da ya mace. Idan mutum zai fita ƙofar gida, galibi ya fi fita da ɗansa namiji ba mace ba. To wannan ma wata darura ce, ita kuma almashaqqa tajlibu taysir. Duk lokacin da aka samu tsanani, hakan yana janyo me? Yana janyo sauƙi. Matukar ana yawan fita da ɗa namiji, to zai ke yawan yin fitsarin kenan. In aka ce dole a wanke kamar da aka ce a wanke na mace, an matsa, sai aka yi rangwame saboda sauƙi irin na addinin musulunci. Maza Allah na cewa bu'istu bil hanifiyati samha, an aiko ni da addini mai sauƙi. Duk inda kaga tsanani, to kawai sauƙi ne a wajen. Addinin musulunci bai taɓa matsanta mutane su tafi akan tsanani ba. Ko da me yasa aka halatta wa matafiyin sallar kasaru? Shine a sauƙaƙe masa wahala, saboda akwai wuya ga halin tafiya, ga damuwar ya rabu da iyali, kuma a zo a ce cika sallah, to sai aka ce to an rage. Haka aka halattawa mai wanda ya rasa, wato wanda yake halin tafiya ya rasa abin da zai ci, ya gamu da mushe, zai iya cin mushe, tare da asali haramun ne, saboda a sauƙaƙe masa. Irin waɗannan masail ɗin suna nan ƙarƙashin ƙa'idar almashaqqa tajlibu taysir. To nan ma saboda sauƙaƙewa ne aka ce haka, saboda namiji a ɗabi'a an fa ɗaukarsa sama da mace. Hikima ta uku shine saboda fitsarin mace yana da ɗoyi sama da na namiji. Kun gane karatun? Fitsarin mace yana da me? Wari sama da fitsarin namiji. Ko da zaka shinshina su, zaka ji warin fitsarin mace ya fi tashi akan da namiji. To bisa hikima ta addini sai aka ce shi namiji a yayyafa ruwa, amma shi ba fa in bai fara cin abinci ba. Idan ya fara cin abinci, hukuncin su ɗaya da kowa. Da Allah wannan ko ya shiru ko ya tashi. An gane ko? Idan bai fara cin abinci ba ne, idan ya riga ya fara cin abinci, to hukuncin su ɗaya da babba. Da haka fitsarin namiji yana da wari sosai sama da fitsarin mace. To waɗannan hikimomin guda uku su ne suka sa, inji Ibn al-Qayyim, aka ce fitsarin mace a yayyafa ruwa, a wanke, na namiji a yayyafa ruwa. Alama Ibn Hibban, Allah ya masa rahama, ya nakalto wata magana a cewa hikimar da ta sa aka ce hakan shine akwai wata hikima ɓoyayya kuma ma. Annabi Adam alaihi salatu wasalam an halicce shi ne daga me? Da ƙasa da ruwa. To kaga asalin Annabi Adam shine asalin kowane ɗa namiji, amma matarsa Hawwa'u an halicce ta ne daga me? Da me? Jini da tsoka na jikin wa? Annabi Adam, domin daga ƙashin haƙarƙarin shi aka halicce ta. Sai zamana fitsarin namiji yana da rangwamen ƙarfin najasa, saboda asalin namiji ruwa ne da ƙasa. Kuna ganewa ko? Fitsarin ya mace ba shi da wannan rangwamen, saboda asalin halittar ta daga tsoka da jini ne. Da Allah an gane karatun? To wannan ɗaya ce daga cikin amsoshin da aka ba da. Almuhim, an yi rangwame, fitsarin yaro namiji wanda bai fara cin abinci ba a iya me? Yayyafa ruwa. Idan an yayyafa ruwa ya wadatar, ba sai an wanke ba. Amma idan mace ce ta fara cin abinci ko bata fara cin abinci ba, dole a wanke.
An gane ko? Yace akhrajahu Abu Dawuda wa Nasa'i wa sahahu al-Hakim. A hadisi na gaba ya ce wa an Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anhuma, an karbo daga Asma'u yar Abubakar, Allah ya dada su su biyan. Ita da wa yake nufi? Afwan fa, muna karatu bacci nake ji wallahi, subhanallah. An karbo daga Asma'u yar Abubakar As-Siddiq radiyallahu anha, radiyallahu anhuma, Allah ya dada su su biyan, ma'ana da ita da wa? Mahaifinta. Wace ce Asma'u a cikin 'ya'yan wa? Na'am, ‘'ya'yan Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Yaya ce a wajen wa? Nana Aisha radiyallahu anha. An ce ta girma Nana Aisha da shekara 13 sannan aka haife ta. Ita ce babbar 'yar Sayyidina Abubakar a mata gaba ɗaya 'yansa ma ita ce ta farko. Asma'u bintu Abubakar As-Siddiq ana mata wani laƙabi da wato zatun nidaqain, saboda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai hijira zai tafi Madina, tace na shirya musu abinci shi da mahaifinta, domin daga gidan sai na Abubakar suka tashi. Tace da na shirya abincin babu irin mariki da za a riƙe jakar abincin. Tace sai na cire wusha, shine wannan nitaq ɗin, wani ɗan belt ne da Larabawa suke kullawa a nan ɗinsu matansu. Tace sai na cire shi, sai na tsaga shi biyu, ne musu mariki a abinci, ne musu mariki a ruwan sha. Daga nan sai aka sa mata suna zatun nitaqai ne, sunan wannan abin nata da ta sa, da wannan ake mata laƙabi. To Asma'u bintu Abubakar As-Siddiq ta auri ɗan gidan innar manzon Allah, ita ce wa? Shine Zubairu ɗan gidan Safiya. Safiya kanwar baban Annabi sallallahu alaihi wasallama ce. To ɗan gidan kanwar baban manzon Allah shine ya auruwa Asma'u ya gidan Sayyidina Abubakar, wato Zubairu ɗan Awwam. Ɗansu na farko shine Abdullahi ɗan Zubairu. Ta yi hijira da shi da cikinsa ta tafi Madina sanda Annabi ya hijira. An ce ita ce ma mutum na 17 cikin waɗanda suka musulunta a jerin mutane, ko ita ce ta 18, mutum 17 ne suka riga ta musulunta. Kaga tana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. To saboda haka an yi hijira da ita tana ɗauke da cikin Abdullahi dan Zubairu, shine farkon wanda aka haifa a cikin Madina. Da za a tambaye ka wani sahabi ne aka fara haifa a Madina bayan Annabi ya hijira daga cikin muhajirun, shine Abdullahi dan Zubairu. To Allah ya bata tsawon kwana, ta rayu sosai, ta daɗe a duniya. An ce sai da ta kai wajen shekara 100. Sai ta kai shekara nawa? Kusan shekaru 100. Ta riski kalifancin ɗanta Abdullahi dan Zubairu, domin ya zama shugaba, ya zama khalifan musulunci kafin su Hajjaju su kashe shi. An gane ko? To Asma'u bintu Abubakar As-Siddiq an ce ta rasu tana da shekaru 100 a duniya. Suka ce bata haƙorinta bai faɗi ba, sannan hankalinta bai juya ba. Lam yasqut laha sinnun wa lam yunkar laha aqalun. Aka ce haƙorinta ko ɗaya bai faɗi ba, ta mutu da haƙorinta 30, kuma sai da ta shekara 100 a duniya. Ku duba wannan baiwa da Allah ya mata. Wasan a cikin sahabbai akwai wanda shi ya haura ɗarin ma, shi kuma bayan haƙoransa ba su faɗi ba, ko furfura bai taɓa yi, gashinsa baƙi siɗik. Allah ya masa wannan baiwar. To ita ma tana cikin waɗannan, haƙorinta bai faɗi ba, hankalinta bai canja ba. Wasu daga cikin sahabbai sun karɓo hadisanta, daga cikinsu akwai ɗanta Abdullahi, akwai ƙanansa Urwa, akwai kuma wato wata 'yar gidan Munzir ɗan gidan Zubairu, ita ma ta karɓo hadisi daga wajenta. To Asma'u bintu Abubakar As-Siddiq radiyallahu anha ita ce ta rawaito wannan hadisin. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qala fi damil haidi, cewa manzon Allah ya faɗa game da jinin al'ada, yusibu thawba, wanda yake samun tufa. An gane ko? Jinin al'ada, menene jinin al'ada? Jinin al'ada jini ne da yake fita a bisa ɗabi'a daga al'auran mace yayin da ta isa ta balaga galibi, kafin kuma ta tsufa galibi. Shi yasa zai wahala yarinya da bata balaga ba ta yi al'ada. Sannan macen da ta tsufa ta zama ya isa, zai wahala wannan ma ta yi al'ada. To wannan jini na ɗabi'a shi suke kira da suna damul haid, jinin al'ada. An kira shi da jinin al'ada saboda ya saba wa irin jinin da ka sani na jikin ɗan adam. Jini biyu yana fita daga jikin mata, akwai, ko kuma mu ce jini uku. Akwai damul haid, jinin al'ada ɗaya kenan. Akwai damu nifasin, jinin haihuwa, biyu kenan. Sai na uku shine me? Wato jinin cuta, shine suke cewa alistihada, jinin cuta. Waɗannan jinanan guda biyu, guda uku da na ambata, duka suna fita daga jikin mata.
Jinin al'ada hukuncinsa daban, jinin haihuwa hukuncinsa daban, jini na cuta hukuncinsa daban. Da ma yanzu bari mu ɗauko jinin al'ada mu haɗa da jinin cuta a taƙaice mu bambance su, saboda me? Hukuncinsu yana gaba. To amma saboda yanayin karatun bai zama dole kowa mu riski babin jinin al'ada da shi ba, da haka za mu yi bayani a dunkule domin amfana. An gane ko? Da haka jinin al'ada ya bambanta da jinin cuta. Jinin al'ada shine jinin da yake hana mace ta yi sallah, yake hana halatta mijinta ya kusance ta. Shi kuma jinin cuta ba zai hana mace ta yi sallah ba, kuma ya halatta mijinta ya kusance ta. Kun gane ko? Jinin da yake fita daga jikin al'auran mace sakamakon al'ada, wanda yake zuwa mata a wata-wata, wannan shi suke cewa damu haidin, jinin al'ada. Idan ya zo wa mace bai halatta ta yi sallah ba. Allah na cewa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Suna tambayar ka game da jinin al'ada, Allah ya ce cuta ne, da haka ku nisanci mata lokacin da suke jinin al'ada. Malaman tafsiri suna da maganganu guda uku. Wasu suka ce almahid jinin kansa, wasu suka ce al'aurar tata, wasu suka ce lokacin. Amma raji har magana ana magana akan jinin cuta ne. Allah ya hana mutum ya kusanci matarsa tana fitar da al'ada, bai halatta ta yi sallah ba, bai halatta mijinta ya sadu da ita ba. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke akai, sabanin yan Kala Kato. Yan Kala Kato su a wajen su mace tana jinin al'ada sai ta je ta yi sallah. Ku riƙe wannan, shine aqidar su. Ahlus sunna mu ne kadai muke hana mace ta yi sallah tana al'ada, amma yan Kala Kato tana cikin jinin al'ada sai mijinta ya ce je kiki sallah. Shi ya ce ai an ce a nisance ta, amma ba a ce ka ta yi sallah. Aka ba su amsa da cewa ai ya zo a hadisi annabi ya hana, sannan a Qur'anin da Allah ya ce a nisance su, matakar kai bai halatta kusance ta ba, to dan me zaka halatta mata ita kuma ta je ta tsaya gaban Ubangiji da najasa? Da haka wannan jinin al'ada din idan ya fito daga gaban mace ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, mijinta ba zai kusance ta ba sai ta samu tsarki. Amma jinin cuta dan ya fito mace tana iya ci gaba da sallah, mijinta zai kusance ta kuma za ta yi azumi. Abin tambaya, to ta ya za a yi ka bambance jinin al'ada da na cuta? Idan muka duba da yawa abin da muke karanta a littafanmu na Malikiya na Maghrib, akan bambance su ne ta fuska biyu galibi. Fuska ta farko lokaci, fuska ta biyu shine mai wucewar lokacin. Shi jinin al'ada galibinsa baya wuce kwanaki nawa? 15. Mai Akhdari ma abin da ya gaya mana kenan, baya wuce kwanaki nawa? 15. Wannan babit ɗin da mai Akhdari ya ambata, idan mace ta fara al'ada yau, gobe ka riƙa lissafi ko ta riƙa lissafi. Mata da suke jimo daga cikin gidaje ya kamata su fahimci wannan domin karatun ya fi shafar su. Mace tana ganin jini in dai na al'adan ne, to za ta fara lissafi har zuwa kwanaki 15. Idan ya ɗauke mata kwana 2 haka aka so, in a kwana na uku ya ɗauke duk sai ta yi wanka ta yi sallah. Idan bai ɗauke ba za ta yi ta lissafi har zuwa kwana 15. Da zarar kwana 15 ya cika, idan jinin bai tsaya ba to ya zama jinin cuta. Wannan shine babit ka'idar da mai Ahalar ya ba mu, ya zama mai jinin cuta. Daga nan sai ta yi wanka ta yi sallah, mijinta ya kusance ta. Idan ya zo yau, gobe ya ɗauke, jibi ya dawo, kaga yana tsallake kenan. Sai ta riƙa watsi da kwanakin da ya ɗauke, ta riƙa lissafa iya kwanakin da ya zo, ta lissafa har kwanaki 15. To amma gaskiya wannan ka'idar da aka kawo akwai kuskure sosai, malamai da sun kuskurantar da ita. Shi yasa Sheikh Ibrahim Khalil, Allah saka masa da alkhairi, na taba ji ya ambaci cewa wannan ijtihadin da mai Akhdar yayi zuwa kwana 15, mai Risala shi kuma ya ambaci wajen kwana nawa? 19. To kaga kenan kowane yanki akwai yanayin al'adar da mata suke. Zaka iya zuwa wata ƙasar matan garin dududu sun daɗe suna al'ada su kwana 5. Zaka iya zuwa wata ƙasar kwana 10 ne. Wasu kuma matansu sukan yi kwana 20 galibi ba sa haura. To ta za a mai iya bambance jinin al'ada da na cuta? Abu mafi kyau shine wajibi ne mata su san menene launi da kala, waɗanne ne siffofin jinin al'ada, waɗanne ne kuma siffofin jinin cuta. Da zarar mace ta san siffofin jinin al'ada, to in ta ga wani jini da bai haɗa waɗannan siffofin ba, to jinin cuta ne. Da Allah an fahimta? Da haka ku riƙe wannan. Jinin al'ada ya bambanta daga jinin cuta da siffofi guda uku. Siffa ta farko, jinin al'ada launinsa Ɗaya kenan. Na biyu, yanayin kaurinsa. Na uku, warinsa. Gaba ɗaya siffofi uku nan sun bambanta daga jinin cuta. Duk inda jinin al'ada yake, zaka samu launinsa jan baƙi ne. An gane ko? Ja ne baƙi-baƙi, ruwan goro-goro, maru kala ne shi. Haka jinin al'ada yake, ja ne amma mai launin baƙi, yana da duhu sosai. An gane ko? Dark red ne, ja ne amma baki, baƙin ja. Wannan shine launin jinin al'ada na ɗaya kenan. Na biyu, yanayin kaurinsa. Jinin al'ada yana da kauri, wani lokacin ma yana faɗuwa mace ne dunkule dunkule. Wannan shine siffa ta biyu. Siffa ta uku, yana da ƙarni, yana da wari, yana da ɗoyi. To waɗannan siffofi ukun, duk macen da ta gansu a cikin jinin da ya fito a gabanta, to wannan jinin al'ada ne. To amma idan jinin ya canja daga waɗannan siffofin, to ba jinin al'ada ba ne. Na ɗaya, idan ta ga jinin yana gudu ba shi da kauri, to ba jinin al'ada ba ne. Saboda jinin al'ada shine haɗa waɗancan siffofin. Shi kuma jinin cuta kalarsa daidai take da me sauran, ya haɗa siffofi ne irin na sauran jini kawai na jikin ɗan adam. Jinin cuta ba shi da bambanci da jini da kake gani a jikin mutum. Yadda aka yanka zakara ko rago kake ganin jini yana gudu, haka shi ma jinin cuta yake, ruwa ne tsinkakke, haka yake, jini ne tsinkakke. Kaga kenan jinin cuta jini ne wanda yake mai jajir shatau, ba ja mai baki ba. Ɗaya kenan. Sannan jinin cuta gudu yake yi kamar sauran jini. Sai sifa ta uku, jinin cuta ƙarni yake irin na jini, ba ɗoyi yake ba. Idan mun fahimci wannan, za mu gane siffofin jinin al'ada guda uku: ja ne mai duhu, ja ne baki, jan baki ne shi, sannan yana da kauri, wani lokacin ma dunkule dunkule yake faɗowa, sannan yana da ɗoyi. To akasin haka kuma shine siffar jinin cuta. Shi kuma jinin cuta ja ne shatau, ba shi da baki a cikinsa. Ɗaya kenan. Jinin cuta gudu yake kamar ruwa, irin yadda sauran jini inda za a yanka rago ko zakara yake gudu. Jinin cuta ƙarni yake yi, ba ɗoyi yake ba. Irin ƙarnin da jini yake, shi ma haka yake. Da haka inda za mace za ta zo ta ce ma ta ga jini a gabanta, za ka iya cewa ta kawo ma launin sa ka gani, matarka misali. Idan ta kawo ma shi a jikin tsumma, ka auna ka gani, wannan ja ne, gashi nan ta zo ma da shi, ka gansa a jikin tsumma ja ne. Misali mata biyu ne, wannan ta zo ma da tsumma da jininta a jiki, ta nuna maka ja ne amma baki jan, gashi da kauri, gashi yana ɗoyi misali, to ke naki al'ada ne. Ta kuma wannan ta zo da nata ja ne shatau, irin normal jini da ka sani, gashi nan yana gudu a jiki. Ko da baka ga yana gudu a jikin tsumma ba, dai ka ga dai normal irin jinin da ka sani ne, to wannan nata jinin cuta ne. Da Allah an fahimta. Na ambaci wannan ne ba laifi ba ne, domin annabi ma an kawo masa ya gani, yawa mata hukunci, wannan jinin cuta ne, wannan na al'ada ne. Afwan, ina fama da mura. To saboda haka wajibi ne duk mai son ya bambance tsakanin jinin al'ada da jinin cuta ya san wannan. To bisa wannan malamai suke cewa hanyar da za a bambance tsakanin jinin al'ada da na cuta shine sanin waɗannan sifofin guda uku. Sawa'un mace ta kai waɗancan kwanakin ko bata kai ba. Da zarar mace, musamman za a kiyaye kwanaki 15 ɗin, ta ga jini ya zo mata misali har kwanaki 15 ɗin ya wuce, sai ta ga ai jinin nan nata yana gudu, gashi nan ja ne shatau, kuma yana karni irin na jini, sai ce to jinin cuta ne. Amma inda za ta ga ya haura kwanaki 15 bai canja ba, yana nan a jansa yadda yake da kaurinsa, to sai a ce jinin al'ada ne. Da Allah an fahimta? Waɗannan ƙa'idojin masu matuƙar muhimmanci ne, na faɗe su saboda fa'idar su. Idan mun je babin, in Allah ya ba mu iko, za mu ƙarasa. To Allah ya masa rahama ya ce an karɓo daga Asma'u yar Abubakar As-Siddiq radiyallahu anha cewa manzon Allah ya ce fi damil haidi, game da jinin al'ada, yusibu thawba, da yake samun tufa, tahuttuhu, manzon Allah ya ce ta katse shi, thumma taqrusuhu bil ma'i, sannan ta me za mu ce da Hausa, ta murje shi da ruwa, murjewa, ta cuɗa shi da ruwa kenan, an gane ko? Ta murje shi da ruwa. Thumma tandahuhu, sannan ta me wanke shi. Thumma tusalli fihi, sannan ta sallah da shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Anan manzon Allah yana so ya nuna mana hukuncin jinin al'ada idan ya taba tufa. Malamai suna cewa wannan hadisin shine asali akan cewa jini najasa ne. Da za a tambaye ka wani dalili ne yake tabbatar da cewa jini najasa ne, ka fa hujja da wannan hadisin.
Saboda Annabi an tambaye shi game da jinin al'ada in ya taba tufa, Annabi ya ce a wanke, kuma ga yanda za a wanke din. Da haka jini najasa ne da nassin me wannan hadisi din. Balma suna cewa kusan wannan hadisin shine uwa a babin. Shi yasa Imam Bukhari da ya tashi bayani akan cewa jini najasa ne, sai ya fara ya babi akan hakan, sai ya fara da wannan hadisin. Da haka jini najasa ne bisa ijma'in malamai, jinin al'ada najasa ne bisa ijma'in malamai. A nan gurin ya ambaci ta huttuhu, ta katse, ma'ana ta samu wani tsinke ko wani kara ko wani ice ko wani karfe karfe ko wani tsimma mai kaushi, ta katse wannan jinin daga jikin tufarta. Mace ce ta ga jinin al'ada ya taɓa ta, to kaga daga nan za ka gane cewa shi jinin al'ada mai kauri ne, tun daga shi an ce a katse. Idan abu ruwa ne, ai kaga sai dai a ce a wanke. To saboda haka idan mace ta ga jinin al'ada ya taɓa rigarta ko wandanta, ta je ta samu wani abu mai kauri, kar ta ce za ta fara wanke ba, za ta ɓata wandon gaba ɗaya, tana murza shi gaba ɗaya wandon zai koma ja, kuma kaga an samu matsala. To da haka abin da ya kamata, ta samu wani abu mai kauri ta katse wannan jinin kamar da Annabi ya ba da shawara. Shine ma'anar ta hutuhu, ta katse shi. Thumma taqrusuhu bil ma'i, sannan ta me murje shi da ruwa, ta cuɗa shi da ruwa, shi wannan tufa ɗin, wandan nata ko wannan zanin nata ko wannan rigar tata da jinin al'ada ya taɓa. Da Allah an gane ko? Da haka ta fara katsewa, thumma taqrusuhu bil ma'i, sannan ta murje shi da ruwa, eh, ta cuɗa shi da ruwa. Thumma tandahuhu, sannan ta me ta wanke shi. Thumma tusalli fihi, sannan ta salla a cikin. Nan gurin da ya ce thumma tandahuhu, asalin kalmar annazahu na nufin yayyafi, ma'ana ta zo da ruwa ta yayyafa. To amma a hakika wankewa ake nufi a nan, kamar da Allama Ibn Battal a cikin sharhin Sahih Bukhari ya bayyana hakan, cewa akwai wata ruwayar cikin Bukhari daga Nana Aisha. Farko ta ce idan mace ta al'ada ta same ta, abu na farko in ji Nana Aisha, za ta katse jinin al'adar tukun, na biyu sannan ta wanke, na uku sannan ta yayyafa ruwa. To da wannan ne aka gane cewa kalmar annadahu a nan a wannan ruwayar ba yayyafin ake nufi ba, wankewar ake nufi. Idan ba ana nufin mace idan jinin al'ada ya taɓa tufarta daga ta katse wannan jinin ta yayyafa ruwa ba, wannan kuskure. Saboda abu biyu ne. Na ɗaya, in an katse to sai a wanke tukun. To bayan an wanke, me ya rage? Shikenan, normal. Kaga a wannan ruwayar an ambaci a katse a wanke, ba ambace ya faruwa ba, domin na ce tandahu a nan wankewa ake nufi, amma waccan ruwayar ita ce ta ambace yafi. Sai suka ce to dalilin yayyafin shine saboda ɗaukewa kai kokonto. Da mace za ta ga al'ada a jikin tufarta, ta ga gurin da al'adar ta taɓa jinin al'ada yake, to abu biyu za ta yi, abu uku za ta yi. Ta fara katse al'adar daga gurin da ta taɓa, kun gane ko? Bayan ta yi wannan, ta wanke wannan gurin, to sai kuma gurin da al'adar bata taba ba, shi kuma wannan sai ta yi faruwa a wajen, kun gane ko? Saboda ta ɗaukewa kanta kokonto cewa ko da al'adar ta taɓa wajen. Haka wannan ruwayar ta nuna. Amma iya gurin da take zaton al'adar za ta iya fallatsa, sai ta je ta yi faruwa a wajen. Wannan shine abin da ya kamata. Yace muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su ne suka rawaito wannan hadisi. To saboda haka, kamar da muka ambata, wannan hadisin asali ne akan cewa me jini najasa ne. To amma jinin wani iri? Ba kowane jini ba ne ba aka tafi akan najasa ne. Sun ce jinin haɓo an yi saɓani a kansa. Da wani yana zaune kawai haɓo ya yanke ya zo masa a riga, wannan jinin najasa ne ko ba najasa ba ne? Malamai sun yi tattauna a kai. An gane wannan? Sai mai bayan jinin haɓo, jinin rauni. Da wani zai yanke a hannunsa sai jini ya zubo, najasa ne ko ba najasa ba ne? Abinda jumhurin malamai suke a kai, jini najasa ne, hatta jinin rauni. Haɓo in ya taɓa rigarka najasa ce, sai ka wanke. Sanda ka ji rauni a jikinka, wannan jinin najasa ne, sai ka wanke. Sai dai an yi rangwame game da jini ɗan kaɗan. Suka ce an yi rangwame da jini ɗan kaɗan, sai suka ɗauki jinin rauni a matsayin jini ɗan kaɗan, an yi rangwame. To amma wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa jini ba najasa ba ne, jinin haɓo ba najasa ba ne, haka jinin rauni ba najasa ba ne. Ka ji rauni jini ya taɓa jikinka bai zama najasa ba, amma inda wani zai ci a cikinsa kuma ya ci najasa, kun gane ko? Amma da za ka ji rauni ko kai haɓo, jini ya zaba a rigarka, kai sallah da shi, sallar ka ta yi. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Allamatu Shaukani, akwai Ashek Sadiq Hassan Khan, akwai Sheikh Muhammad Salihu Uthaymin, akwai Sheikh Nasiruddin Al-Albani.
Sun tafi akan cewa jinin rauni ba najasa ba ne, haka jinin haɓo. Abin da yake ƙarfafa cewa jinin rauni ba najasa ba ne, aikin sahabbai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen wani yaƙi, ina ji a ghazwatu zatir riqa ce, an je yaƙi, yana cikin sallah, wasu daga cikin ya ɗanyi nisa daga wajen musulmai, cikin jama'a ya ware yana ƙiyamun laili. Wani kafiri ya zo ya ɗana kibiya, malam, ya harba masa a gadon baya. Kibiya ta farko ta sauka, bai daina sallah. Ya ƙara ɗanawa, ya harba ta uku, bai daina sallah ba. Ta biyu da ya ta uku ya ga bai ɗana ba, bai daina sallah ba, sai ya tsorata ya gudu. Zai ce wataƙila wannan ba mutum ba ne. Haka ya ci gaba da sallarsa da jini a jikinsa. To sai da ya gama sallah sannan jini ya ɗebe shi ya faɗi aka abin nan. Annabi bai ce ya sake sallah. Sannan wannan kaga dalili ne akan jinin rauni ba najasa ba ne. Sannan sahabban manzo Allah suna zuwa yaƙi, a ji musu rauni, ba su gushe ba suna sallah cikin jininsu. Har ma ana yin salatul khawfi, shari'a ta shar'anta a cikin halin tsoro ku yi sallah. Duk wannan jinin da ya tattaba jiki ba a ce sai an wanke ba. Kaga inda a ce jinin rauni najasa ne, to da sai a ce sai an wanke. To da wannan suka ce jinin rauni ba najasa ba ne saboda waɗannan dalilan da muka ambata. Idan ka haɗa dalilan ɓangarorin guda biyu, abin da ya fi bayyana, jinin rauni ba najasa ba ne saboda abin da muka ambata. Aikin da sahabbai suka tafi a kai ya riga ya zama shaida akan haka. Duk da jumhuri sun tafi a can, to amma kuma qad yakunu al-haqqu ma'a ghairi al-jumhur. Sau da yawa gaskiya ta kasance a wajen jumhuri, wani lokacin gaskiya ta kasance ba a wajen jumhuri. Allah an gane? To da wannan za mu gane jinin rauni ba najasa ba ne. Tare da an so mutum ya taka tsantsan, idan ka samu ruwa ka wanke, in baka samu ruwa ba kai sallah, sallah ka tayi. An fahimci karatun nan sosai? To zan ƙara fito da mas'ala din a fili yadda za a gane. Inda a ce wani mu nan yanzu an kira sallah, ya taho yana sauri zai zo masallaci, sai ya tuntuɓe. Yana yin tuntuɓe sai farcen sa ya fashe, sai jini yake zuba, sai ya sa ruwa ya wanke, ya zo yana sallah, amma jinin gashi nan a jikin kafa bai gama tsaya ba. Sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Sallah ta yi. Saboda me? Eh, saboda jinin rauni ne. A bisa wannan, da a ce wani ya yanke a hannunsa, ya zo yana cikin sallah sai jinin yake tsatsafowa ta cikin rigarsa, sallah ta yi ko ba ta yi ba? Magana mafi inganci, sallah ta yi domin jinin rauni ne, tunda sahabbai sun je yaƙi jikinsu da jini da komai, ba su fasa yin wannan sallah. Da haka jinin da yake zama najasa shine na ɗaya jinin al'ada ko jinin dabba da aka yanka, shi ma kuma mai gudu. Amma idan ɗan kaɗan ne ɗan ɗiga, an yi rangwame game da najasa ɗan kaɗan. Bari mu tafi kan hadisi na gaba. Allah ya masa rahama ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya da shi, qala, ya ce qalat Khawlatu, Khawlatu ta faɗa, sunanta Khawlatu bintu Yasar, kamar yadda Ibnu Abdul Bar ya faɗa a cikin Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab. Khawlatu ta ce ya Rasulullah, fa in lam yadhhab ad-dam, idan jinin kuma bai tafi ba fa? Mana idan jinin al'ada da ya taɓa tufa da Annabi ya ce mace ta katse jinin ta wanke inda ya taɓa, sai wata sahabiya da ake cewa Khawlatu bintu Yasar ta ce ya ma'aikin Allah, idan da na katse jinin na wanke, amma duk da ga launin jinin nan bai tafi ba. Na san mata da yawa za su yi mana wannan tambayar su ma. Mace ta wanke tufarta da jinin al'ada ya taɓa, amma ga jan jinin a jiki, ya za ta yi da wannan? To wacce amsa manzon Allah ya ba da? Qala, ya ce yakfikil ma, ruwan da kika sa ya wadatar, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce me? Yakfikil ma'u, wannan ruwa da kika sa ya wadatar, wala yadurruki atharuhu. Manzon Allah ya ce kada launin sai ya cuce ki, kada taban sai ya cuce ki, ko kuma wala yadurruki atharuhu, taban sa ba zai cutar da ke ba. Akhrajahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa sanaduhu da'if, ya ce sanadin sa mai rauni ne, inji Ibn Hajar. Kun gane ko? Wannan hadisin yana nuna mana da mace za ta wanke tufarta wacce jinin al'ada ta taba, sai kuma ta ga launin jini a jikin wannan tufa ɗin duk da ta wanke, to kada wannan ya dame ta, wannan launin ba najasa ba ne. An gane? Can da dama abin da ake nema gusar da wannan najasa ɗin, kuma ta gusar. To a bisa wannan, ba jini kaɗai ba, ko da wata irin najasa ce kamar su kashi ya taɓa tufarka, ka wanke amma duhun kashin bai bar jikin tufar ba, an gane ko? To wannan ba zai cutar da kai ba, kai sallah da abinka. Amma in son samu ne kai iya bakin ƙoƙari ya fita, in bai fita ba shikenan. Wani hadisi Ibnu Hajar ya ce akhrajahu Tirmidhi, amma wahami ne Ibnu Hajar din yayi, A magana ta gaskiya, Imamu Tirmidhi bai fitar da wannan hadisin ba, Abu Dawuda shi ya fitar da shi. Ibn Hajar da kansa a cikin Fathul Bari ya nasabta hadisin ne ga Abi Dauda, amma nan ya jingina Tirmidhi, wahami ne. Al-Imam Tirmidhi bai fitar da shi ba. Abu Dawud shine rawaito wannan hadisin, shi ma kuma Abu Dawud a ruwayar abin nan Ibn al-Arabi, a ruwayar sa ne, amma a ruwayar Ibn al-Lu'lu'i babu wannan ruwayar a ciki. A dalilin raunin wannan sanadin, sun ce saboda a isnadinsa akwai Ibn Lahi'a. Wani Abdullahi Ibn Lahi'a din sun ce mutumin kirki ne, salihin bawa ne, amma kuma da farko yana da hadda sosai. Wata rana sai aka yi gobara a gidansa. Da aka yi gobara sai littafansa suka ƙone. Da littafansa suka ƙone, hadisan da ya rubuta dama ya haddace su, kawai da ya kan duba littafai ne don muraja'a, sai ya dawo yana ba da su da ka. Da ya dawo yana ba da su da ka, sai kuskure ya shigo cikin hadisansa, sai zama na wani gun ya daidai, wani gun ya kuskure, sai zama na kusakuran da ke cikin hadisansa sun fi yawa sama da daidai. To da wannan malamai suka ce hadisan Abdullahi ibn Lahi'a da'ifai ne, sai dai hadisan da Abadila suka karbo. Na ɗaya akwai Abdullahi bin Wahab ar-Rasibi. Idan ya karbo hadisi daga Ibn Lahi'a, wannan hadisin sahihi ne, domin Abdullahi bin Wahab ya karbo hadisin Ibn Lahi'a tun kafin ya samu ikhtilati, tun kafin littattafansa su tafi ya karbo hadisi daga garas. Mutum na biyu shine Abdullahi bin al-Mubarak, shi ma in ya karbo hadisi daga Ibn Lahi'a, hadisin ya inganta. Mutum na uku shine Abdullahi bin Yazid al-Muqri. Abdullahi bin Yazid al-Muqri shi ma in ya karbo hadisi daga Ibn Lahi'a, suka ce hadisin sahihi ne. Amma idan ba waɗannan ba, hadisin gaba ɗaya da'ifai ne galiban. Allahumma illa abin da malamai suka ijtihadi suka gano cewa ta wata siga aka roto, kamar ruwayar Qatada Ibnu Da'amat Sadusi, wacce ya karbo daga Ibnu Lahi'a. Shi kuma Qatada, afwan, ba Qatada ba, Qutayba Ibnu Sa'id Abu Raja al-Utaridi al-Baghlani, ɗaya daga cikin malaman al-Imam Tirmidhi, ko mu ce ashabu kutubus sitta, domin gaba ɗaya sun karɓo hadisi daga Qutayba ibn Sa'id. To Qutayba ibn Sa'id idan ya karɓo hadisi daga Ibn Lahi'a, ya bayyana cewa baya karɓo hadisin Ibn Lahi'a sai abin da ya tabbatar ya karanta a littattafan Ibn Wahab kuma ya ji daga Ibn Lahi'a din. Idan ya ji hadisi a bakin Ibn Lahi'a, baya dogara da shi sai ya koma gida yana da hadisan da Ibn Wahab ya karɓo daga Ibn Lahi'a, ya duba ya ga suna ciki. Idan suna ciki to shikenan. To kaga kuma ruwayar Abdullahi dan Wahab daga Ibn Lahi'a karɓaɓɓiya ce. To da wannan malamai suka ce hadisan Qatada, Qutaybah bin Sa'id daga Ibn Lahi'a sun inganta. Idan muka duba wannan hadisin, za mu ga cewa Qutaybah bin Sa'id shine ruwaito hadisin daga Ibn Lahi'a. To da wannan malamai suka ce hadisin ta wannan fuskar kenan raunin ya kau, sannan ya samu shawahid, da haka hadisi ne hasan. Da haka wannan hadisin ba hadisi ne mai rauni ba. Abinda Ibn Hajar ce wa sanaduhu da'if yana mana ishara ne da cewa hadisin a isnadin sa ne matsalar take, amma a matanin ba matsala, domin isnadi yana iya inganta, matani bai inganta ba. Matani yana inganta, yana iya inganta, isnadi kuma bai inganta ba, duk ana samun wannan. Saboda haka wannan kenan. Za mu shiga babi na gaba. Allah ya masa rahama ya ce babul wudu, babin da yake bayani akan alwala. In an ce alwudu aka yi wa wawun damma, ana nufin aikata alwala din. Amma idan aka yi wa wawun fataha aka ce alwudu'u bi fatihil wawu, to ruwan alwala kenan. Alwudu bi fatihil wawu, ruwan alwala. Alwudu'u alwala. Dan Allah an gane? Idan wawun ɗin nan ka sanya damma ka ce wudu'un, alwala kenan ita kanta. Amma in ka sa fata ka ce wudu'un, to ruwan alwala kenan. Sun ce an ciro sunan alwudu'u ne min alwada'a. Sun ce daga wada'a ne, kyau, alhusn wal baha, kyau da kwarjini. An kira alwala da haka saboda ɗabi'a ce ta wanda ya alwala, Allah yakan sa mai kwarjini a fuskarsa. Shi sa ko mu Hausawa mukan ce ai kaga wani fuskarsa babu alamar ruwan alwala, ba annurin mai sallah a fuskarsa. To lalle kan alwala tana da takan sa wani annuri, duk duhun mutum in dai yana sa ruwan alwala sai kaga wani haske na imani akan fuskarsa. Wanda kuma baya sa ruwan alwala a fuskarsa, dukkan fatarsa sai kaga wani duhu na rashin imani akan fuskarsa. To alwala sharadi ce daga cikin sharaɗin sallah. Bal ma malamai suna cewa ita ce farkon sharaɗin sallah. Komai yana da sharaɗi, sai an cika shi abun yake inganta.
Sallah tana da sharadi. Da Allah an gane, daga cikin shuruɗin sala akwai me? Alwala. Sallar mutumin da bai alwala ba bata inganta ba, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah baya karɓar sallar ɗayan ku in ya hadasi har sai ya alwala. Kenan alwala sharadi ne na sallah. Da wani mutum zai sallah babu alwala, to sallarsa bata yi, sallarsa bata yi ba. Allahumma illa sai da idan bai samu ruwa ba sai ya taimama, ko kuma ga ruwan amma yana jin tsoron kamuwa da cuta, in yayi alwalak to idan da larura yana iya taimama. To babu wudu, babin da zai mana bayani akan alwala da hukunce-hukuncenta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya da shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, daga manzon Allah yabo da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, laula, ba domin kada, laula, ba dan kada, an ashuqa ala ummati, ba dan kada in takurawa al'ummata ba, la'amartuhum bisiwaki, ba za ce da na umarce shi su da yin aswaki, ma a kulli wudu'in, yayin kowace alwala. Akhrajahu Malik wa Ahmad wa Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaima wa dhakarahu al-Bukhari ta'liqan. Bukhari ya ambace shi ta'liqan, mu'allaqan. Annabi ya ce laula, suna cewa kalmar laula a nan harfu imtina'in ce li wujud, ba dan samuwa tsanani ba to da annabi ya wajabta mana. Kenan aswaki ba wajibi ba ne. Laula an ashqa, ba dan kada in matsanta ba. Kenan asali aswaki akan kansa ya kai matsayin da za a ce wajibi ne ga duk wanda zai yi sallah yayi aswaki, amma saboda akwai tsanani, shi kuma addinin musulunci sauƙi ne, annabi sai ya kyamaci, ya guji ya matsanta mana, sai ya bar shi a matsayin mustahabbi, abu ne mai kyau amma ba wajibi ba ne. Idan mutum zai alwala, inda zai yi aswaki, inda zai yi aswaki haka aka fi so, amma idan bai ba, ba shi da alhaki. Da haka yin aswaki ba wajibi ba ne yayin alwala, amma mustahabbi. Laula an ashuqa ala ummati, ba dan kada in matsa tirsasa al'ummata, kada in takura mata ba, lamartuhum biswaki ma kulli wudu, da na umarce su da yin aswaki yayin kowace sallah. Da haka mustahabbi ne yin aswaki a kowane lokaci. Yana ƙara ƙarfi, istihbabin sai yana ƙara ƙarfi yayin sallah da yayin alwala da yayin kusantar iyali. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi aswaki, ya faɗi falalarsa da cewa matharatun lil fam wa mardatun lirabbi. Aswaki na tsarkake baki daga wari da ɗoyi da cututtuka, sannan kuma yana janyo yardar Ubangiji subhanahu wataala. Kenan wanda yake neman yardar Allah ya yawaita aswaki. Aswaki yana daga cikin mai sababban samun yardar Ubangiji, saboda asali ɗoyin bakin mutum mala'iku suna iya cutuwa da shi. To sanda kake karatu a sallar ka ne ko ba a sallah ba, an ce mala'iku suna kusantar ka. Idan kana karatu, ko da a sallah ne ko da a wajenta ne, bakinka yana wari, to mala'iku suna cutuwa da wannan warin. To haka in kana neman yardar Allah, ka yi abin da mala'iku za su ji kamshi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan aswaki, yana tsananin yin aswaki. Sunna ce mai ƙarfi da bai kamata a yi sakaci da ita. Allah ya kama zamani yanzu duk ba a fiye yi ba, an damu da wannan man na bature da ake sawa, dan man bature da roba baturen nan da ake lakutawa a riƙa sawa a baki. To wannan kada ya shagal, shi ma abu ne mai kyau, tunda asali tsaftar bakin ake nema. Amma inda son samu ne mutum ya riƙa amfani da aswakin icen, sunna ne, zai riƙa samun lada. Annabi yana tafiya ma yakan yi aswaki sallallahu alaihi wasallam, saboda bakinka mahalli ne na ganawa da Ubangiji. Kaɗan daga albarkar aswaki, an ce yana ƙara ƙarfin dasashin mutum, an gane ko, yana maganin amosani, duk da yake wani ice arak shi suka ambata ba, suna cewa kowane irin ice ma yawaita aswaki kan ba mutum wannan lafiya din. Shi yasa annabi hatta a wajen mutuwa da zai wafati sallallahu alaihi wasallam, da ya ga aswaki a hannun kanan matarsa sai ta kalla, yayi ta kallo, yayi ta kallo, har ta fahimci so yake. Ta ce in karɓo ma. Maza Allah ya ishara da kansa sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara, ba zai iya magana ba sai ya ishara da kansa. Yan uwa, ina so in ji hankalinmu akan wannan gabar. Duk duniya wa Allah ya fi so? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya wa ya fi daraja da falala? Inda wanda zai ji sauƙi a rayuwa, akwai wanda ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam?
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya girmama ladansa, ya ji magagin mutuwa, ya shiga irin halin da mutane suke shiga na tsanani yayin cuta, sallallahu alaihi wasallam. Har ta kai ga manzon Allah an masa magana bai iya magana ba. Sai manzon Allah ya ishara da kansa cewa na'am. Da Aisha ta karɓo wannan aswaki, ta tattauna shi a bakinta, ta gutsire gurin da kananta ya tauna don ta tsaftace bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada yawun wani ya je bakin ma'aiki wanda ba nata ba. Bayan ta tattauna ta sa manzon Allah, sai manzon Allah ya karɓa yana ta yi. Ta ce ban taba ganin manzo sallallahu alaihi wasallam yayi aswaki mai kyau irin wannan ranar ba, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce bai gushe yana aswaki ba sai da na ga ya daga hannunsa sama yana cewa fir rafiqil a'la, na zaɓin zauna cikin al'umma mafi daraja mafi albarka, su ne mala'iku da sauran annaba da suke sama. Ta ce sun maƙada, sannan manzon Allah ya cika sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aswaki abu ne mai kyau, yana ɗaya daga cikin sunna mai ƙarfi wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi akan ta, sannan ya kwadaitar da mu akan mu lazimce ta. To saboda haka yayin alwala sunnar aswaki tana ƙara ƙarfi sosai da sosai. Manzon Allah ce laula ana ashuqa ala ummati, ba dan kada in matsanta wa al'ummata ba, la'amartuhum biswaki ma'a kulli wudu, da na umarce su da yin aswaki yayin kowace alwala. Yace akhrajahu Malik, Imamu Malik da Ahmad da Nasa'i su ne suka rawaito shi, wa sahahu Ibn Khuzaima wa zakarahu al-Bukhari ta'liqan. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi mu'allaqan. Idan an ce mu'allaqan, ma'ana ba tare da isnadi ba. Imam al-Bukhari bai ambaci isnadin wannan hadisi ba. Hadisi na gaba shine hadisi na 30 a wannan littafin. Yace wa an Humrana, an karbo daga Humran, shine Humran ibn Aban, anna Uthman da abi bi wudu'in, cewa Uthman yayi kira da aka masa ruwan alwala. Shine Uthmanu dan Affan, sahabin manzon Allah na uku daga cikin khulafa'ur rashidin, yana cikin manyan sahabban manzon Allah. Annabi ya masa bishara da aljanna, an kashe shi shahidi, an zalunce shi a cikin gidansa, yana khalifan musulmi. A ranar ba wanda ya fi shi alkhairi a ban kasa. Ya kira da aka masa ruwan alwala. Fagasala kaffaihi thalatha marratin, sai ya wanke tafukan hannayensa sau uku, sai da Uthman kenan. Thumma tamadmada, sannan ya kurkure bakinsa. Wastan shaqa, ya shaƙa ruwa. Wastan sara, sannan ya face. Thumma gasala wajhahu thalatha marratin, sannan ya wanke fuskarsa sau uku. Thumma gasala yadahu al-yumna ila al-mirfaq, sannan ya wanke hannunsa na dama ya zuwa ina? Gwiwar hannun nan, an gane ko? Yace salasa marratin, sau uku. Thumma al-yusra mithla dhalik, sannan hannun hagu ma misalin haka, shi ma ya wanke shi zuwa gwiwar hannu. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafi kansa. Thumma gasala rijlaihi al-yumna ila al-ka'baini, a rijlahu al-yumna, sannan ya wanke kafarsa ta dama zuwa idan sawu, shine ka'baini ɗin, kashin nan ɗin kafa ka guda biyu. Salasa marratin, sau uku. Thumma al-yusra mithla dhalik, sannan ya wanke ta ukun a ta hagun ita ma misalin haka, mana ita ma kafar hagu aka wanke su uku. Thumma qala, sannan ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah, yabo da amincin Allah su tabbata a gare shi, tawadda'a nahwa wudu'i hada, yayi alwala irin wannan alwalattawa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Wannan hadisin gaba ɗaya yana nuna mana me? Sifar alwalar manzo sallallahu alaihi wasallam.